Sun hana ka ka karanta Ƙur'anin, sun nuna maka Ƙur'anin ba shi ba ne. Yau akwai al'ummar da suna ganin karanta Ƙur'ani ma ƙauyanci ne. Kuma Allah ya ce mana basaira linnasi hudan wa rahma. Ya saukan mana da wannan Alƙur'ani ne don mu gane gaskiya, sannan mu fahimci menene ƙarya. So don a ɓatar da mu, mu kasa gane gaskiya, mu yi ta rayuwa akan ɓata da dalal. To sai ake kawo mana tsare-tsaren da Ƙur'anin ma ba za mu so shi ba, ba ma kuma ƙaunarsa. Mutum ya wayi gari baya son Ƙur'ani, baya karanta Ƙur'ani, kuma baya ƙaunarsa. Ai ta kawo mana tsare-tsare da zai hana mu mu karanta Ƙur'ani. Ka kula fa, yaranmu a bautar da su da karanta wasu ilmummukan da amfaninsu bai kai Ƙur'ani ba. Kuma a ce wanda ya yi wannan ilimin shine mutum. In mutum ya karanta Ƙur'ani, in saboda iya Ƙur'aninsa yana aman Ƙur'ani, yana tarin Ƙur'ani, yana zubo da shi a tafi. Yau a wannan zamani in bai yi wancan ilimin ba, to shi ba kowa ba ne, ba a sa shi a lissafi. Kuma idan an zo ana lissafa masu ilimi, ba a sa shi a ciki. Wannan illar da Yahudu da kafirai suka yi mana kenan. Kaga ana gina makarantu na miliyoyin kuɗi, amma gaba ɗaya makarantar samanta da ƙasanta babu Ƙur'ani a ciki. Ka ɗauki 'ya'yanka ka kai su, ka biya musu miliyoyin kuɗi a wata makaranta saboda su iya turanci da lissafi, amma babu Ƙur'ani, ba hadisi a ciki, ba larabci. Balma amma nuna maka ma yin larabci ma ƙauyanci ne, rashin wayewa ne. Kuma shine lugatul Qur'an, shine yaren Annabi Muhammadu, kuma shine lugar Alƙur'ani. Baka yadda ka kashe Ƙur'ani kuɗi ba, kuma baka yadda ilimin Ƙur'ani ilimi bane ba. Don haka masu karantar da Ƙur'anin su ne suka zama talakawan mutane. Makarantar Ƙur'ani ita ce makarantar da ba a damu da ita ba. Makarantar Ƙur'ani ita ce wacce ba ta da ginin ƙwarai. Makarantar Ƙur'ani ita ce ake yin ta a rumfar kara. Makarantar Ƙur'ani ita ce ake aron shago a yi ta, amma makarantar boko kuma fiyen fili ake na miliyan 1000. Makarantar Ƙur'ani ba ta isa a yi launching a tara miliyoyin kuɗi a kanta ba. Muna zaune muna kallo mutum ya wayi gari ya ta kashe wa ɗansa kuɗi tun daga nursery school. Za ka yi ta kashe masa maƙudan kuɗi har ya je jami'a ya gama. Billahi azimu, yaron nan naka bai da aiki sai tara uban gashi. In ka bashi Ƙur'ani ka ce ya karanta alamtar kaifa zuwa nashi, wallahi ba zai iya ba. Haka suke. To waɗannan su ne masu hankali, irin waɗannan mutanen? Fi sabilillahi, mu tsaya mu lura, mu musulmi ne. Ina magana ne da musulmi, ina magana ne da musulmi mai tunani. Me amfanin arziki da dukiyar da Ubangiji ya baka, baka sa 'ya'yanka suka yi karatun Ƙur'ani ba? Me amfanin arziki da kwangila da mulki da siyasa da matsayi da Ubangiji ya baka, alhaji da ke hajiya, da ba ku iya sa 'ya'yanku su yi karatun addinin musulunci ba? Sai an yi mutu ku je ku ta daka kumba kuna raba sadaka, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Ƙarya kuke yi wallahi. Ai ba ku nema masa hanyar da zai samu rahama ba. Kai ba fada kake ma da Allah, hada ba kike da ilimin addinin. Yaron ka ya gama rayuwa bai san Allah ba, kuma ba a shirye ke san Allah ba. Wab mutuwa ta zo ta kwashe shi, ka zo kana ta mutane wai kana kuka, wai wane ya mutu, ai masa addu'a Allah ya masa rahama. A ina? A ina? Saboda an rena Allah. Da haka Qur'ani jama'a shiriya ne ga wanda ya yi aiki da shi. To wai ya za ka yi aiki da shi? Ka koye shi ma abu ya gagara. Malam, sai ka ga babban mutum a cikin mutane, jagora, ko Fatiha bai iya karantawa ba. Kaji suka ce da yawa ma ko Fatiha. Kai ka kula mun da inda na tsaya fa, ka kula.
Wallahi dole mu nemo wa Qur'ani darajarsa bayan darajar da Allah ya bashi, kuma dole mu gaya wa al'ummar mu halakar da suke ciki da tabewar da suke ciki. Ku taimaki Qur'ani, ku taimaki makarantun Qur'ani, ku taimaki 'ya'yanku su karanta Qur'ani in kuna so su yi rayuwa mai inganci. Duk yaron da ka cika masa kansa da boko, ba ƙur'ani ba hadisi, ka kashe shi. Bai da amfani, bai da bambanci da azara da ka jingine ta. A zo a ɗauke ta wata nan a buga maka ita a gadon bayanka. Da ka ilimi na sanin Allah, ilimi da zai ƙara ma kusanci da Allah shine ilimi, sauran ya biyo bayan shi. Wasu na ganin sun burge saboda sun yi ilimin zamani, su ne wai sun burge. Wai ka yi ilimin zamani amma baka san ilimin Allah ba, baka san Qur'ani bai, me burgewa ciki? A'a, ina baka burge ba. Barin dakata a nan, suna ta ce min lokaci yayi.